A yammacin jiya Alhamis a yankin Kawo da ke ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa a jihar Kaduna aka tsinci gawar wani matashi mai suna Nasir Abubakar a rataye a cikin ɗakin da suke kwana da 'yan uwansa. Lamarin ya jefa al'ummar yankin na Kawo shiga jimami. Dimokuraɗiyya TV ta ji ta bakin mahaifin yaron mai suna Malam Abubakar yanda yake bayyana mana cewa.
To abun dai ban ji daɗi ba. Yawwa, na shiga baƙin ciki ban taɓa shigarsa ba. Eh, amma kuma ina fatan Allah ya gafarta masa. Wanda suka yi masa kuma Ubangiji Allah ya bi masa haƙƙinsa, Allah ya saka masa. Eh, Allah ya saka mana. Kira na aka yi. Ɗan uwansa ne ya kira ni ya ce min, "Baba, ka zo ga Nasir an rataye har ya mutu." Muka taho. Kuma ni yarana ba ni da damuwa da su. Yarana inda ka san 'yan uwana haka nake kiransu mu zauna da su. Duk abin da ya dame mu a gida ko a harkar kasuwa za mu yi magana da su.
Wanda ya kira ka ɗan uwan shi ne?
Ɗan uwansa ne.
Ba kai ka haife su duka gaba?
A'a, shi ba shi na haife shi ba. Amma duka ba su da matsala kuma shi ba mai fitina ba ne. Ba shi da wata larura. Yauwa, ba wani abin hawa kuma sili ma aka danna sama aka ɗaga aka kamo wannan katakon ginshiƙin silin aka ɗaure aka bar shi ina watsal-watsal haka. Ba shi da wata larura. Gaskiya ba mai faɗa ba ne. Tunda ni a rayuwata gaba ɗaya ban taɓa jin an raba shi da wani ba. Kin gani?
Ya kai kimanin shekara nawa?
22. Wallahi ko ƙwaya ko taba baya sha. Ba ma ya zama da masu. Ke shi ko yawo na cikin gari wallahi ko a gida baya yi. In ka gan shi ya zauna waje ɗaya ko ya ɗauki littafi ina karatu ko ya riƙe carbi ina lazimi. Ba abin da aka cire a jikinsa. Ba abin da aka cire a jikinsa sai dai bakinsa shine wannan ma ni ban ma gaya wannan mutanen hukuma ba. Bakinsa an cusa man leda. A bakinsa an cusa leda haka. Har yanzu ya zazzago ga yau na zuba. Har yau ɗin ya bushe. Eh, wanda suke kwana ai na gaya masu sun fita gurin sana'arsu. Sun bashi akan zai yi wanki. Eh, da rana ne ya faru. Eh to gwamnati dai gaskiya ya kamata ta taimaka ta duba yanayin tsarin zamantakewa na gari. A riƙa ƙoƙari ana yin doka. In kuma an samu mutum da laifi a yi masa hukunci.
Kana mun ji ta bakin wani bawan Allah da ke maƙwabtaka da ɗakin da yaran suke kwana mai suna Adeleke mai sana'ar ɗaukan hoto yanda yake bayyana mana cewa.
My name is Adeleke Moses.
Sunana Adeleke Moses. Akan abin da ya faru akan wannan wanda ya rataye kansa. Bana nan lokacin, na je wajen wanke hoto. Bayan na dawo abokina ya zo daga Mando, muna hira sai muka ji hayaniya an bankaɗo ƙofa da ƙarfi. Sai muka fito a guje. Sai na ga mahaifin yaron da suke kwana a kusa da ƙofar shagona yana kuka. Ko da muka leƙa ɗakin sai muka ga gawar yaron a rataye ya mutu kuma babu wanda ya san abin da ya faru.
Sai dai kuma har ya zuwa yanzu ba a tabbatar da sanadiyyar rasuwar matashin ba. To sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kyauta ya kuma jiƙan waɗanda suka riga mu. Ƙarshen rahoton kenan daga jihar Kaduna, Zainab Idris, Dimokuraɗiyya TV.